Shugaban Najeriya Tinubu ya tafi ƙasar Birtaniya domin kai wata ziyara ta musamman. Gwamnan jihar Borno ya yi Allah wadai da hallaka wasu manoma waɗanda mayaƙan ISWAP suka yi a jihar. Tsohon gwamnan Kano Abdullahi Ganduje ya bayyana cewa baya fargaba akan binciken da ake ci gaba da yi masa. Wani kwamandan ƙungiyar ISWAP ya rasa ransa bayan wani maciji ya sare shi. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 6 ga watan Zulhijja shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Yuni shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Shari, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tafi birnin London wata ziyara ta musamman bayan kammala ziyarar aiki da ya kai ƙasar Faransa a yau Asabar. Channels TV ta rawaito cewa hadimi na musamman ga shugaban kan sadarwa da tsare-tsare Dele Alake ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar. Dele ya bayyana cewa shugaban ya kammala ziyarar da ya kai ƙasar ta Faransa kuma zai wuce ƙasar ta Birtaniya ne daga ƙasar ta Faransa. Dele Alake ya ƙara da cewa shugaban zai dawo gida Najeriya kafin ranar Idin Babbar Sallah. Kafin bayyana aniyar shugaban ta tafiya ƙasar London, zai dawo na gida Najeriya ne a yau Asabar bayan kammala gudanar da taron da ya halatta a ƙasar ta Faransa. Shugaban ya je ƙasar ta Faransa ne halartar taron bunƙasa harkokin kasuwanci da zuba hannun jari a nahiyar wanda shugabannin ƙasashen Afirka suka tattauna. A nan kuma gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya nuna rashin jin daɗinsa dangane da hallaka manoma takwas da mayaƙan ISWAP suka yi a cikin ƙaramar hukumar Mafa ta jihar. Zulum ya bayyana hakan ne a yayin ziyarar da ya kai garin na Mafa domin jajantawa 'yan uwa da iyalan waɗanda lamarin ya ritsa da su. Babagana ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta haɗa hannu da jami'an tsaro a jihar domin a ƙara tura jami'an tsaron soji domin su baiwa gonaki da manoman kariya. Zulum ya ƙara cewa gwamnatin jihar za ta kira taron gaggawa na majalisar tsaro domin samar da hanyoyin wadata manoma da isasshen tsaro. Gwamnan ya ce za a kafa wata tawaga ta musamman wacce za ta haɗa da jami'an tsaron soji da na sa-kai da mafarauta da sauran jami'an tsaro domin kare manoman. Zulum ya bayyana cewa matsalar rashin abinci za ta fi matsalar Boko Haram zama babban rikici a jihar, inda ya yi nuni da cewa gwamnatin jihar za ta yi duk mai yiwuwa domin tabbatar da mutanen sun samu damar zuwa gonakinsu. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan ya rawaito cewa lamarin ya faru ne a yankin Shuwarin Tamsu da Ingudu, Baram, Karawa da Nuna a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 1 na rana lokacin da manoman suke aiki a gonakinsu. A nan kuma kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da ke birnin tarayya Abuja ta amince da shaidar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya gabatar mata. Kotun ta karɓi takardun shaidar ne a ranar Juma'a, wanda suka haɗa da takardar shaidar bautar ƙasa da na kammala digiri da kuma dakatar da shaidar aiki da kuma takardar shaidar aiki na kamfanin Mobil Oil Nigeria PLC. Jam'iyyar PDP ta gabatar da shaidar ne ta hannun Mike Enoro Iba, wanda ya ce takardun Tinubu ne ya karɓe su, amma suna ɗauke ne da sunan Bola Adekunle Tinubu. Jagoran lauyoyin jam'iyyar ta PDP Chris Uche ya bayyana cewa bai bayar da shaidar ya kuma gabatar da wasu takardu da kuma wasiƙa zuwa ga hukumar zaɓe. Lauyan hukumar zaɓe Abubakar Mahmud da lauyan Tinubu Emmanuel Ukala da kuma lauyan APC Lateef Fagbemi dukkansu sun ƙi amincewa da shaidun da jam'iyyar PDP ta gabatar. Atiku ya gabatarwa da kotun shaidun ne akan ƙalubalantar shugaban Najeriya Bola Tinubu kan mallakar takardun bogi da sauran zarge-zargen da ake yi masa. Shugaba Tinubu dai na fama da ƙorafe-ƙorafe tun bayan da ya zama gwamnan jihar Lagos a shekarar 1999. Mafiya yawan ƙorafe-ƙorafen da Atiku yake yi wa Tinubu sun haɗa da hanyar arzikinsa da rashin lafiyarsa da kuma zargin cin hanci. Sauran sun haɗa da zargin safarar ƙwayoyi da mallakar takardun bogi da sauransu. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labaran na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da kuma Facebook Mujallar Matashiya. Ko kuma Twitter a tsayin Matashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku ta kan namba 08096399266, ko kuma karanta labaran mu a matashiya.com. Za mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Muna shagon Jiya Fulani Jibrin kenan. Screen guard cover, batir dai haka, da irin MP earpiece, charger, cable da irin USB dai da sauransu dai gasu.
Na'am. Yaya kuke tarbar kwastomominku?
Ok, muna tarbar su cikin aminci da girmamawa da karramawa.
Na'am. Na'am.
Harkar mutunci muke musu.
Na'am.
Yawwa.
To yaya farashin kayan ku yake?
Akwai farashi mai sauƙi sosai. Kayan kamfani daban da na shago.
Na'am.
Yawwa.
To idan mutum yana buƙatar kaya kamar kuma ba a nan garin yake ba, yaya za ku kai mai kayan?
A yawwa, cikin sauƙi muna tura mai kaya cikin aminci. Webul zai tura kuɗi, za mu haɗa mai kaya fiye da kamar ya zo. Bai zo ba amma kuma dai za mu haɗa mai kaya cikin aminci a tura mai insha Allah. JAB Plaza shine adireshin mu full insha Allah.
Ok, to number waya fa?
Number waya 09169245148.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa baya fargabar ci gaba da binciken faifan bidiyon da dala kamar yadda gwamnan jihar ke ikirarin ci gaba da yi wanda ake ci gaba da yi a kansa. Tsohon kwamishinan yaɗa labaran tsohon gwamnan Malam Muhammad Garba ne ya bayyana hakan. Ganduje ya ce dukkan binciken da ake yi a kansa baya cikin wata fargaba tunda ya san bai aikata abin da ake tuhumarsa da shi ba. Idan ba a manta ba dai, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Kano Muhuyi Magaji Rimin Gado ne ya bayyana ci gaba da bincikar tsohon gwamnan na Kano. Muhuyi ya ƙara da cewa bayan batun bidiyon karɓar rashawa akwai zarge-zargen da dama da ake yi wa Ganduje, ciki har da ɓarnatar da dukiyoyin ƙananan hukumomin jihar da batun haraji da kuma kwangiloli. A baya-bayan nan ne dai Ganduje ya buƙaci da kotu ta haramta wa hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC kama shi domin gudanar da bincike a kansa. Ɗaya daga cikin manyan kwamandojin ƙungiyar ISWAP mai suna Kiriku ya rasa ransa bayan wani maciji ya sare shi a dajin Sambisa da ke jihar Borno. Rahotanni sun bayyana cewa Kiriku ya mutu ne bayan ya sha saran maciji mai guba wanda yake da kalar launin ruwan ƙasa a maɓoyarsu da ke masallacin Agikur da ke cikin ƙaramar hukumar Damboa a ranar Talata, daga bisani ya mutu a ranar Juma'a. Masani akan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chadi Zagazola Makama ya ce Kiriku ya mutu ne a dalilin rashin samun kayan aiki da za a duba lafiyarsa. Kiriku dai na ɗaya daga cikin kwamandojin ƙungiyar mayaƙan da ke gudanar da ayyukan ta'addanci a yankunan Jiddari da Tiraliya a cikin Timbuktu da kuma tsakanin hanyar Maiduguri zuwa Damboa duk da ke jihar ta Borno, inda suke kai wa al'ummomin yankunan hare-hare har ma da jami'an tsaro, wanda hakan ya haifar da asarar rayuka da dukiyoyi da kuma raba wasu da mahallansu. Jihar Borno dai na ci gaba da fama da rikice-rikice sama da shekaru 10. A nan kuma wasu 'yan bindiga sun hallaka mutane uku a gurin haƙar ma'adanai da ke kusa da Tanjol a cikin yankin Jol da ke ƙaramar hukumar Riyom ta jihar Plateau. Sakataren yaɗa labaran ƙungiyar matasan Birom ne ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar Juma'a a garin Jos. Sakataren ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11 na safiyar ranar Juma'a, inda ya ce harin ya yi sanadiyyar jikkatar mutane biyu. Tangwa ya ƙara da cewa ba wannan ne karo na farko ba dai da 'yan bindigan suka taɓa kai wa yankin nasu hari. Sakataren ya yi kira ga gwamnatin jihar da hukumomin tsaro da su ƙara jajircewa wajen tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma, musamman na yankunan karkara. A yayin da aka tuntuɓi kakakin 'yan sandan jihar, bai samu damar ɗaga kiran wayar da aka yi masa ba. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran da Matashiya TV. A madadin Etan da ta su Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada da ku, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.